Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Da sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tsaf suka gyara komai don an horar da su aiki tuni. Cikin kankanin lokaci kyawu da tsaruwar ɗakin ya ƙara bayyana a idon mai kallo. Musamman da suka cire labulayen ɗakin duk suka sake canza wasu farare tas, dan dama fararen suka cire. Kaso mafi yawa da ke a ɗakin kalar blue and white ne, sai wasu kalas ɗaiɗaiku da ba a rasa ba. Da yawansu kuma an ɓaɓɓoye su ma. Idanu ta limshe a hankali tana mai jin wani abu mai nauyi da ke a kirjinta yana narkewa sannu-sannu zuwa cikinta. Nan ajiyar zuciya da bata shirya fitarwa ba ta kubce mata a karon farko. Kusan a tare Minal, Bahijja, Jamal suka dube ta, sai dai babu wanda ya iya cewa komai a cikinsu. Dan sun fahimci Zinnira ba ta da sakewa da mutane, ga ta kuma da alama akwai muskilanci tattare da ita. Ƙarfe 7 da wasu mintuna Alhaji Kabir ya so katafaren family house ɗin nasu. Bayan samun waje fakin da direba ya yi, ya tsaya aka buɗe mishi, ya fito riƙe da leda a hannun shi wanda kowa ya san me ita. Nan babu fashi kullum sai ya shigo da irin wannan ledar domin mahaifiyarsa, ko da iyalansa ba su samu hakan ba. Sanin baya ba mu kowa da kwan ɗaukar ta, shi yasa babu wanda ya tunkare shi domin karɓa. Sai dai sauran kayansa da ɗan Lami direba ya kwasa zuwa ɓangaren shi da iyalansa, shi kuma ya nufi sashin Hajiya Iya kansa tsaye. Ɗauke da cikakkiyar sallama a bakinsa ya shigo falon, duk da ya san a irin wannan lokacin Hajiya Iya na ƙuryar ɗakinta, dan idan ta sallar magariba ba ta fitowa sai isha'i. Amma yana da tabbacin ba za a rasa wasu daga cikin 'ya'yansa da ba sa rabo da ɓangaren ba a ko da yaushe. Ilai kuwa yana shiga da fuskar Zinira da Minal ya fara tozali, dan su ne ke facing ɗin ƙofa. A take falon ya tsit, kowa ya ƙara nutsuwa, sai Minal ce da ta yi saurin miƙewa ta nufo shi domin amsar leda hannunsa. Babba, sannu da zuwa. Yauwa uwata, ku ne a nan? I babba, mun zo tarbar Sista Zinira ne tun ɗazun. Murmushi Alhaji Kabiru yana mai da kallonsa ga Zinira ta sanar da kanta ƙasa. Tun bayan amsa a sallamarsa ya ƙaraso cikin falon sosai, su bai jama'a na mishi barka da dawowa. A hankali Zinira ta zamo ƙasa tana faɗin, "Sannu da zuwa baffa, ina yini?" Murmushinsa ya sake faɗaɗawa da faɗin, "Yawwa ɗiyata. Barka da zuwa Hira Family." "Na gode baffa," ta faɗa a hankali cike da jin kunya. Ya ci gaba da faɗin, "Ya kika bar min ƙanwata da ƙaninki da abbanki kuma?" "Lafiya lau baffa, sun ce suna gaishe ka." Ina amsawa, alkhairin Allah ya kai gare su. Tashi ki zauna. Babu musu Zinira ta miƙe ta koma kusa da Minal da ta kai ma Hajiya Iya leda, ta dawo ta zauna. Shi kuma ya wuce bedroom ɗin Hajiya Iya domin gaishe ta. Tunda ya sallama a inda ta amsa masa ya saka gaban shi faɗuwa. Cikin yan rudewa ya ƙaraso katin ɗakin nata ita da sassarfa. Gaban ta ya zube, jikinsa na rawa. "Innata, me ke faruwa? Na ji muryarki tamkar ba kya jin daɗi." Ɗago kyawawan idanuwanta mafi yawa da mafi yawan 'ya'ya da jikokin gidan suka gada a wajenta tana kallon shi. A take hawayen da take ta makalewa tun da suka sulalo mata tare da murmushi a lokaci guda. Sake rudewa Alhaji Kabir ya idanuwan shi ma ya karuwar hawaye. Kanta ta girgiza mishi a hankali tana share nata. "Hawaye na ba su zuba domin kai ba Kabir, suna zubewa a dalilin ɗan uwanka da ɗanka. Dan kai ɗa ne tamkar da dubu ga kowane irin iyaye. Sai dai dalilin rashin dace da matar farko ya zame maka tabo da mu kanmu." Kansa ya dukar zuciyarsa cike da ƙara jin kunyar mahaifiyar tasa. Ya ce, "Ki yi haƙuri innata, na san ni ɗin mai laifi ne a gare ki. Amma don Allah ki yafe min, dan ba zan gaza ba wajen ci gaba da neman afuwarki a dalilin auren Hindatu har ran da zan bar duniya. Kar ka damu, komai ya wuce ai. Allah ya kaddara sai Madduba da 'yar uwarsa sun fito ta tsatsanta ne. Yanzu babban matsalar mu shine dawo da su cikin mu da sa Ahmad. Kabir, da gaske dai shi ma Ahmad matarsa ta ƙwace sa daga gare mu. Yanzu a ce in ta rasu amma Ahmad ya gagara takowa ƙasar nan ya min ta'aziyya shi da zuri'arsa.
Idan fa lissafi na na tafiya daidai, shekarun Ahmad kusan 2 kenan shi ma rabansa da ƙasar nan. Gwara ma Maduba ai, tunda ko ba komai na mahaifiyarsa a can kuma yana kiranta su gaisa. Amma Ahmad fa ina ga 'ya'yansa ma ƙananu yanzu haka ba su ma san mu ba ko kaɗan. Kuka ne ya ƙwace mata sosai, babba ya sake rikicewa. Inna ta, dan girman Allah ki daina kukan nan, ki yi haƙuri dan Allah. A da ki da ta Ahmad ya fi buƙata. Shi ko Adnan ki bar ni da shi. A wannan karan daga shi har Hindatu ba zan ɗaga musu kafa ba. Kuma insha Allah ne muke alƙawarin a wannan karan zan bi duk hanyar da ta dace domin mai da ɗan uwana a gida shi ma. Kai ya Kabir, a baya fa ka yi irin wannan namijin ƙoƙarin, amma kaga ta sake sabon shiri. Har shi Madubar ɗin ma da baya bin ra'ayinta, yanzu ta sake janye shi. A zaton mu kusancin da Khalifa ya samu da shi zai kawo wani canjin, sai gashi ba haka ne ba. Ahmad kam shi tashi matar bakin cikin ganinsa cikin ahalinsa kawai take yi, shi yasa ba ta son ya zo gare mu. Haka ma 'ya'yanta. Wannan shine illar da nake faɗa muku na aure a bariki tun a wancan karan. Amma duk sai kuka kasa fahimta ta. Gashi tun ba a je ko ina ba komai yana da lalacewa. Ki yi haƙuri inna, Baffa ya faɗa zuciyarsa na ɗaci akan kuskuren su da bijirewa mahaifiyarsa da suka yi a wancan lokacin. Haƙuri kam ai dole. Kasa ce mata komai Baffa ya yi, shi dai sai haƙuri. Sai da ya ga hankalinta ya kwanta sannan ya miƙe ya fice domin zuwa gabatar da sallar isha'i. Tunda ya cinye lokacin zuwan tun ɗazun. Bai iske su Zinira a falon ba yanzu, da alama sun shige domin gabatar da tasu sallar. Duk yadda Alhaji Kabir ya so rantsawa a daren yau, hakan ya gagara. Ba komai kai masa kai kawo are ba, sai tattaunawarsa da mahaifiyarsa kan ɗan uwansa da babban ɗansa. Su uku kacal mahaifiyarsa Hajiya Iya ta haifa a duniya. Shi ne babba, sai ƙaninsa Ahmad, sai autarsu Bilkisu. Da a yanzu haka tana Legas tana aure. Rana ɗaya aka ɗaura masa aure da ɗan uwansa Ahmad, wanda mafi yawan mutane suka fi sani da suna AA Hira. Shi da ɗan uwansa soyayya suke ma juna mai tsanani tun ƙuruciya. Bayan sun kammala sakandare tare suka wuce ƙasar London ƙaro karatu. Cikin amincin Allah suka haɗa digiri ɗinsu na farko da na biyu duk a tare. Tun suna farkon fara digiri na biyu Kabir ya haɗu da Hindatu. Asalin Hindatu 'yar ƙasar Najeriya ce, don mahaifinta ɗan nan ne. Sai dai mahaifiyarta 'yar asalin ƙasar Maroko ce, amma suna zaune a ƙasar London tun tana da ƙuruciya. A can ta girma, ta ma fi sanin can matsayin ƙasar ta fiye da Najeriya. Nan sukan jima ba su zo ba. Kyakkyawa ce ita ɗin sosai, kasancewarta half caste ce. Sai Allah ya bata wani irin usulin kyau mai ɗaukar hankalin mai kallonta. Duk da ya san ba wannan kyawun nata ba ne ya ruɗe shi ga santa, amma shi ma ya taka rawar gani wajen jan hankalinsa gare ta. Bayan sun kammala digiri ɗinsu na biyu suka dawo Najeriya kamar yadda mahaifinsu ya buƙata, don yana buƙatar su zo su yi aure. A hanyar dawowar tasu ne shi kuma Ahmad ya haɗu da tashi a jirgi. Ita dai kowa nata a Najeriya, amma a Turkey take karatunta. A lokacin ma ta zo hutu ne. To za mu iya cewa soyayya ce irin ta farar ɗayan nan ta shige su su duka. Dan ba su rabu ba sai da kowa ya san adireshin ɗin ɗan uwansa. Ko da suka iso suka huta, babu wani jan rai iyayen suka gabatar musu da matan aure. Amma Kabir da Ahmad kirikiri suka ce su fa duk suna da matan aure. Hajiya Iya ce ta fara nuna rashin yardarta akan hakan. Amma duk suka nuna ba mai raba su da masoyansu. Gudun samun baraka ya sa marigayi Alhaji Abdulmutallab zaunar da Hajiya Iya yi mata nasiha har ta amince ba don ranta ya so ba. A take aka hau shirin biki. Cikin kankanin lokaci komai ya kammala, don ana zuwa nema wa Ahmad auren Sumayya babu wani jayin ja aka bashi. Haka shi ma Kabir aka bashi Hindatinsa. An sha biki na nuna wa sa'a lokacin dan Alhaji Abdulmutallab ya tara musu. Bayan biki duk aka kai amare garin Bauchi. Kyakkyawan halin Hindatu ya sa Hajiya Iya ta fara santa, sai kuma aka zo dandanan ta samu ciki. Duk da Hindatu na karatu a jami'ar London, bata taba nuna a korafinta na son komawa makaranta ba. Ta yi shiru abinta, Allah ya sauke ta lafiya, ta haifi ɗanta namiji da ya ci suna Abdulmutallab. Amma saboda alkunya suke masa lakani da suna Adnan. Hajiya Iya kuma na kiransa Madubo saboda sunan mijinta. Hindatu bata taba nuna damuwarta ko son sake koma London ci gaba da karatunta ba. Har ta yaye Modibo ta sake samun wani cikin. Sai da tana gab da haihuwarta ne bayan rasuwa Alhaji Mudallab da watanni 2 ta ce tana son komawa London ta sake sabon ginin karatunta da ya ɓalɓalce. Dan matar Ahmad ta koma ita tuni, shi ma kansa Ahmad ɗin yana can tare da ita, wai zai ci gaba da nasa karatun. To fa babbar magana, dan ko Kabir cewa yi bai amince ba. A yanzu ne za su fara gina zuri'a ahalin su, ta ya za ta tsaro da hakan bayan ta san wannan ita ce matsalarsa akan Ahmad da matarsa. Da tun da suka tafi ko waiwayen gida ba su yi ba. In ko har ta ce dole sai ta koma London karatu, to shi zai ƙara aure. Dan dama wanda Saji ya iya suka ce ya aura, yaƙi tana nan ba ta yi aure ba. Wannan furucin ƙara aure shi ya bakanta ranta, ta ce sai dai ya sake ta. Shi kuma babu wani dogon tunani ya sake ta. Sai dai ya mata gargaɗin zama ta haihu, amma ta ƙi. Saji ya iya na batun sasanta sai Hindatu ta ɗauki Adnan ta gudu London wajen iyayenta. Kamar wasa tun daga wannan tafiyar Kabir ke ta kai kawo ganin ɗansa da jaririn da ta haifa sun da hannunsa. Hakan amma ya gagara. Dole ya ƙyale ta ya aurensa har matar ta zo ta haihu. Ta haihuwa uku ita ma, mata biyu da namiji ɗaya. Khadija, Hafsat sai Abdulmutallib da suka sake sakawa, ana kiransa shi kuma Khalifa. Sannu sannu ‘ya'ya suka fara yawaita a wannan family ɗin. Cikin ikon Allah a tsakanin Allah ya ma mahaifin Hindatu rasuwa, inda wannan zuwan nasu Najeriya ne Hajiya Iya ta amshi Modibo cikin dabara daga hannun Hindatu, aka barta da ƙanwarsa. Rukun Adnan ya dawo hannun Hajiya Iya, sai dai kuma yana kammala sakandare daga tafiya karatu ƙasar London aka sake samun matsala. Sai Hindatu suka sake ƙwace abinsu. Sai dai alhamdulillah duk hutun duniya a Najeriya Modibo ke yin sa. Wannan ne ya dan sanya yaran Hajiya Iya. Amma duk da haka ba su daina yaƙin san maido ƙanwarsa da kawunsa Ahmad shi ma jikinsu ba. A dalilin Adnan da shi ma rashin zuwan ƙanin mahaifin nasa gida ke cin ransa suka sake dawo da hankalin Uncle Ahmad cikinsu a shekarun nan. Sai dai kuma suna murna an samu waraka, shi ma sai Adnan ɗin ya ɗauke tasa kafar gabaki ɗaya dalilin aure da Hajiya Iya ta matsa masa sai ya ƙara yi, saboda matarsa ta farko da har yanzu bata haihu ba. Yar ƙanwar Hindatu ce, tunda suka yi aure da Adnan bai fi sau uku ta yarda ta zo Najeriya ba. Nan numfashi babba ya sauke mai haɗe da ajiyar zuciya saboda fahimtar da ya yi tunaninsa ya yi zurfi. A yanzu haka kuma ba tunanin abin da ya shuɗe ba ne mai muhimmanci gare shi. A'a, abin da zai zo ya yi shi ya kamata ya tunanin gyarawa. Ko don farin cikin mahaifiyar tasa da su kansa shi da 'yar uwarsa da zuri'arsu. Na haka ya sake zurfafa a wani dogon tunanin da bai dawo hayyacinsa ba. Sai a wani tsohon lokaci da ya samu mafitar da ya ji a cikin ransa ya gamsu zai samu mafita a kai. Washe gari daga sallah asuba Babba ya zarto ɓangaren Hajiya Iya, bayan ya zauna sun gaisa zai ya mata shawarar da ya yanke a wannan karan. Cikin jimami ta ce, amma Kabiru, baka ganin wannan shawarar tana kamanceceniya da ta baya kuwa? Ito inna, tana kama da ita, sai dai akwai ɗan bambanci da waccan ɗin. Ki dai taya na da kuma ki ƙara nazari ke ma akan hakan mu gani. To shikenan, ai ba a ta mutum ba, in ji masu iya magana. Allah ya shige mana gaba. Amin ya rabi, inna nagode. Ina mutuniyar taki ne ban ji motsinta ba? Oh, kana maganar Zinnira? Tana ɗakin Modibo tunda ba zuwa yake ba. Ba zuwa yake ba shine nace ita ta zauna a ɗakin. Dan nace ja'iran nan su zo su rinka taya ta kwana har ta saba, wai tsoro suke ji su dai. Ta yaya za su iya kwana ɗakin yayansu bayan kowa san dokarsa? Ba a shigar mishi ɗaki sai da dalili mai ƙarfi. Dariya babba yana faɗin, ina sun san halinsa, ba wasa yake da su ba ai. Ita ma Zinnira ɗin da ya gara a gyara mata wani, kar ki haɗa rikici inna. O to ni ma tsoronsa nake ji kenan ko? To ya ci kaniyarsa shi da dokar tasa, babu inda za ta ce. Idan ya zo ni ba sai ya dake ni ba, mai bauɗaɗɗen halin tsiya irin na uwarsa. Dariya babba ya miƙe yana yi, shi daidai faɗi yake, ai kun fi kusa innata. Wa zai yarda ya shiga tsakaninki da Adnan da Khalifa a gidan nan? Ai kam ni yanzu bana yayin wani Maduba can. Gara ma Khalifa ɗin, duk da shi ma jairin kansa ne. Da ka ɗauko laifin takwaran nasa zai fara kare mushi. Kwata-kwata baya son abin da zaka ce Maduba yayi.
Sai dai ya dawo da laifin kansa. Shi da babba dariyarsa yake ta sha har ya samu ya gudu domin zuwa shirin fara fita kasuwa. Lokacin da Hajiya Iya kenan suna magana su da Baffa, Zandira da ta kwanan bakunta a ɗakin da ta fahimci mutum ne shi mai matuƙar daraja da girma ga jama'ar gidan. Dan su Minal ƙiri-ƙiri sun ƙi zama ko na mintuna 10 a ciki. Tana can tana shiga tana can ta shige cikin masu aikin Hajiya Iya, tana taya su aikin gyara ɓangaren. Lokacin da Baffa ya fito ya fice suna kicin domin haɗa breakfast, kasancewar kullum a nan Baffa ke karin kumallon safe tare da mahaifiyar tasa. Weekend ne kawai baya yi a nan. Masu aiki sun so hana ta yi amma ta ƙi, dole suka bar ta saboda sun san yaran gidan dama kan shiga su yi aiki da su saboda dokar Hajiya Iya, amma dan ta iyayensu mata su ba su damu da hakan ba. Ita kuwa Hajiya Iya ta tsaya tsayin daka ne domin taimakon su tunda ta san gidan wani za su je. Bayan sun kammala komai tsaf, Baba Rahi ta ce ta je ta wanka kafin Hajiya Iya ta fito don ba ta son ƙazanta ko kaɗan. Shi yasa ko su kansu idan baka sani ba, ba za ka taɓa ɗauka yan aiki ba ne a gidan sai an faɗa. Babu musu ta nufi koma ɗakin da ta kwana. Ɗakin da kallonsa kawai saka mata wani shakka zama a cikinsa yake yi, dan har cikin ranta tana jin cewar matsayinta bai kai ta zauna a wannan ɗakin da take kyauta zaton na musamman ba ne. Kamar yadda ta kasance a ɗararre a daren jiya, yanzu ma a ɗararren ta komai. Allah ya taimake ta ma ta da soson wanka da kayan shafarta duk ta taho da abinta. Komai na ɗakin bata yarda ta yi amfani da shi ba bayan ruwa sai bargon da ta saka a ƙasa ta kwanta a daren jiya. Tsaf ta kammala shirinta cikin riga da siket na atamfa ruwan bula da ratsin fari, sai ɗan baki-baki kaɗan, hijab ƙarami da ta taho da shi saboda zaman gida ta ɗauka ta saka sannan ta fita. Karo suka kusanci da Jamal. Sai baya da sauri, "Oh sorry sister, dama Girani ce ta ce ki fito, ke kaɗai ake jira a ci abinci." Kallon shi ce kamar za ta yi magana sai kuma ta shiru saboda tunawa da nasiyar mahaifiyarta da ta tuno akan zaman gidan. Ta yi ɗan murmushin da faɗin, "Ina kwana." Dariya yana susa kai ya ce, sai jama'a an girma, wai ni kike gaida ma? Kai da kike gaida kowa?" Karan farko kenan ta yi dariya ta fara tafiya har cikin rai yanda suke da ɗan barkwanci yana burge ta. Shi ma sai ya biyo ta yana rawa wai an gaishe shi. Bayan kaf gidan shi ke gaida kowa. Ko da suka iso katon dining ɗin, kara ɗinsa ne saka kowa maido da hankalinsa a kansu. Ya ƙaraso gare su yana ba su labari yau an gaishe shi, shi ma ya tashi daga autan gidan nan saboda yanzu yana da ƙanwa. Babu wanda ma ya ji me ya faɗa don duk hankalinsu yana kan Zinira da ta burburce saboda idanuwansu. Ƙasa ta yi ta tsuguna daidai tana isowa gabansu ta ce, "Hajiya, ina kwana?" Fuskar Hajiya Iya ɗauke da fara'a da kulawa ta amsa mata tare da tambayar ta ya bakunta. Kan Zinira a ƙasa take amsa kafin ta juya ga Babba shi ma ta gaida shi da girmamawa. Amsa mata yayi shi ma cike da kulawa da faɗin, "Kin ga taso ga abinci ga kuma yan uwanki nan da ke gidan duka." Kanta ta jinjina masa. Jikinta yana ƙara saki saboda jin idanuwansa dukansu a kanta ba tare da ta miƙe ɗin ba ta ce, "Ina kwanan ku?" Musab ne ya fara sauke numfashi da amsa mata, "Lafiya lau ya kyakkyawa. Granny, ina kika samu mai kama da Inno haka?" Kafin Hajiya Iya ta bashi amsa, Hanif ya amshe da cewa, "Masha Allah, ko ita ce kanwar tamu ne?" Saifuddin zai yi magana shi ma Babba da ke shirin fara cin abincin da Abida ta haɗa mishi ya ce, "Wani gidan nan hala duk 'yan jarida muka tara ne. In dai ku ne yanzu sai kowa ya ce sai ya mata tambaya kuma sai ta amsa ko? Diya ta taso kin ji?" Cikin jin kunya ta taso ta zauna kujerar da Ni'ima ta gyara mata. Kallon su Babba ya duka dan ya fahimci har yanzu duk hankulansu yana ga Zinira, musamman 'yan samarin 'ya'yan nasa. Ya ɗan murmushin manya yana lumshe ido da buɗewa. "Wannan ita ce Zinira ƙanwar ku wadda tun kafin zuwanta an sanar ma kowa da ke gidan nan. Muna fatan za ku karɓe ta da hannu biyu ku kuma ɗauke ta babu wani bambanci." "Insha Allah Babba," suka haɗa baki wajen faɗa su dukansu. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa.